إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 21 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1442, wadda yau ana nawa? Biyu ga watan shida, miladiya tana 2021. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya ƙara mana dama akan damammaki da ya bamu. Cikin falalarsa da yardarsa mun sake dawowa bakin darussanmu na yau da gobe cikin wannan makaranta mai albarka. Kamar yadda aka sanar, insha Allahu yau za mu fara gabatar da darussanmu na goron sallah. Darasin da za mu fara da shi mun yi mishi take da babu nasara ga mai son zuciya. Babu nasara ga mai son zuciya tsari ne na Allah. Ba a taɓa wani mutum ko wata al'umma da ta yarda da son zuciya ko ya yarda da son zuciya kuma ya samu nasara a rayuwa. Bisa rahamar Allah, jin kai irin na Allah, ƙauna da soyayya da Allah ke nuna mana, Allah sai shar'anta mana addini. Allah sai ya zaɓar mana da addinin da za mu bi, ya zaɓar mana da tsari da za mu gudanar da rayuwarmu a kan shi. Wannan tsari shi ne musulunci. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, inna dina inda Allahil Islam.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna dina inda Allahi al-Islam. Addini a wajen Allah shine musulunci. Addinin da musulmi yake bi shi.
Shine addini a gun Allah. Addinin Musulunci shine addini a wajen Allah. A wata aya Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ya ce a yau na cika muku addininku. Ya cika, ya cika. Bayi bukatan ƙari, bayi bukatan ƙari, bayi bukatan ragi, bayi bukatan ragi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ya ce a yau na cika muku addininku wa atmamtu alaikum ni'mati. Allah ya ce na cika muku ni'imomina, duk abin da ni'ima ce da na nufe shi gare ku, Allah ya ce na cika muku ni'imomi. Sai Allah ya ce wa raditu lakum al-islam dina, na yardar muku, na amince musulunci shine addinin da ku bi. Wa raditu lakum al-islam dina, na yardar muku da musulunci shine addini, shine tsari da za ku bi. Addinin musulunci tsari ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa wa bayi su gudanar da rayuwarsu a kan shi. A wani ku Allah ya ce wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu.
الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce wa man yabtagi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya bi wani addinin da ba musulunci ba, falan yuqbala minhu. Allah ce Allah ba zai karɓi addinin ba. Wa huwa fil akhirati min al-kasirin. Wanda ya bi wani addini ba musulunci ba, Allah ya ce Allah ba zai karɓa ba, kuma a ranar alkiyama yana daga cikin wadda suka yi asara, wadda zai tashi ba asararre ba sai idan musulunci yayi. ‘Yan uwana masu albarka, wannan musulunci tsari ne da Allah ya shimfiɗa mana don mu gudanar da rayuwar duniya da lahira duka biyu mu ci nasara. Addinin musulunci, ka daina kallon idan ka tsaya kai musulunci kamar akwai riba ga Allah. A'a, idan mun riƙe addini da kyau mu muke da riba, in mun sake addini mu muke da faɗuwa. Idan mun riƙe addini ba Allah ya yi riba ba, in mun sake addini kuma bai faɗi ba. Allah ya samar mana da addini ne, ya shar'anta mana addini ne don na samu mafita, ka samu mafita a nan rayuwar duniya, mu samu mafita a ranar alkiyama. Ka kalli tsari na musulunci. Allah ya shar'anta mana yadda za mu bauta mishi shi kadai ba abokin tarayya. Yadda za ka bauta ma Allah a bisa tauhidi, yadda za ka bauta ma Allah a bisa ikilasi, yadda za ka bauta ma Allah a bisa nagarta mafi ƙololo. Ka duba addinin musulunci, tsari sai ya zo da yaya za ka riƙe iyayenka, yaya za ka kula da mahaifiyarka, yaya za ka kula da mahaifinka. Alkur'ani ya zo da tsari yaya uwa da uba su ma da su kula da 'ya'yansu. Addini ya zo da tsari yaya mace za ta ba da kula wa mijinta, yaya miji zai ba da kula wa matarsa. Addini ya zo da tsari yaya shugaba zai riƙe talakawansa. Addini ya zo da tsari yaya talakawa za su riƙe shugabansu. Addini ya zo da tsari yaya makwabci zai zauna da makwabtansa. Musulunci ya zo da tsari yadda musulmai za su zauna hatta da waɗanda ba musulmai ba. Addinin musulunci ya zo da tsari yadda za mu yi kasuwanci, saye da sayarwa, la tazlimuna wa la tuzlamun, ba za ka cuci kowa ba yadda ba da a cuce ka ba.
Addini ya zo da tsari yadda za a yi aikin ofis ka gama lafiya, ka haɗu da Allah lafiya. Addini ya zo da tsari mai sana'a yaya zai yi sana'a ya gama lafiya, ya haɗu da Allah lafiya. Duk abinda rayuwa take bukata, addini ya zo da shi. Idan mun sake addini, za mu faɗa wahala. Ka daina kallon addini a matsayin wani aiki ake yi wa Allah. Tsari ne da aka samar don rayuwarka ta inganta. Hanya ce da aka shimfiɗa don rayuwarka ta inganta. Shi yasa Allah sai yana kiran wannan tsarin siratun mustaqim, hanya madaidaiciya. In ba akan wannan hanyar kake ba, kana kan hanya ce mai kwana, mai ben, wacce take da haɗari. A cikin Alkur'ani Allah ce jayyid.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqima. Allah ya ce wannan addinin shine hanya ta madaidaiciya. Duk tafiyar da za ka yi, in ba akan hanyar bace za ka ratse. In ba akan hanyar bace za ka shiga wahala, kuma abin da ya jefa mu a wahala kenan. Wa anna hadha sirati mustaqiman. Allah ya ce wannan shari'a da na shar'anta muku ita ce hanya ta madaidaiciya. Allah sai ya ce fattabi'uhu, ku bi wannan hanya. Wala tattabi'u subul. Allah ya ce kar ku bi waɗansu hanyoyi ba wannan da na nuna muku ba, fatafarraqa bikum an sabili, in kun bi su da su raba ku da hanyata. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wannan shine abinda Ubangiji ya muku wasiya da shi don ku zama masu tsoron Allah. Wa anna hadha sirati mustaqima. Allah ya ce wannan hanyar ita ce hanya ta madaidaiciya wadda ba kwana ba dungu a cikinta. Allah sai ce fattabi'uhu, ku bi wannan hanya. Wala tattabi'u subul. Allah ya ce karfa ku bi waɗansu hanyoyi ba wannan da na nuna muku ba. Fatafarraka bikum an sabili, za su raba ku da hanyar tawa da na ɗora ku akai. Wannan hanya da Allah ya shimfiɗa ya ce hanyarsa, duk tafiyar da za ka yi a rayuwa, ko kai ka gano yau ka fita a tsarin musulunci, tafiyar da kake ba ta musulunci ba ne, wallahi ba za ta bulle ba. Hanyar da ka bin ba za ta bulle ba. Hanyar da ka bin ƙarshe nadama da takaici za ka gamu da shi. Idan har hanyar da tunaninka zai baka ka bi za ta bulle, to me amfanin Allah shi ma ya nuna maka nasa? Babu. Inda taka za ta bulle, ba zai nuna maka nashi ya ce ka bi ta ba. Wannan hanya, wannan shari'a amfaninmu ne. In mun bi ta, mu ne da riba. In mun ƙi binta, mu ne da faɗuwa. Ubangiji a cikin hadisul qudsi yake cewa ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a. Allah ya ce ya ku bayina, idan da na farkonku har zuwa na ƙarshenku, tun daga annabi Adam alaihi salatu wassalam har jariri na ƙarshe wadda daga haihuwansa sai tashin alkiyama, jinnakum wa insakum, aljanunku da mutanenku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, duka ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allahn cikinku, maza da zalika fi mulki shay'a. Allah ya ce ba zai ƙara mun komai a mulki na ba. Duk yadda muka bi hanyar, duk yadda muka bi addini, Allah ya ce ni fa ba zan karu ba. Ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, kun daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku.
Ma naƙasa zalika min mulki shay'a. Allah ya ce ba zai rage komai a iko na ba. Idan ka bi, ka bi, ka bi Allah, in ka bi shari'a, ka bi doron addini, kai kake da riba. In ka ƙi bi, kai kake da faɗuwa, don za ka ratse a cikin wahala. Wannan hanya da Allah ya ce ita ce hanya ta, fastamsik billazi uhiya ilaika.
بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika fasawfa tus'alun.
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fastamsik billazi uhiya ilaika. Allah ya ce kai riko gam da abin da muka maka wahayi, wannan addini da muka shar'anta maka, Allah ya ce ka riƙe shi da kyau. Innaka ala siratin mustaqim. Allah ya ce kana kan hanya madaidaiciya. Allah sai ya ce wa innahu, wannan hanyar, wannan abin da muka maka wahayi, la dhikrun laka wa liqaumika, ay sharfun laka wa liqaumika. Allah ya ce shine darajarka, shine mutuncinka, shine mutuncin al'ummarka da mutanenka, kimarka, matsayinka, darajarka. Allah ya ce addini alqur'ani. Wannan shari'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana, Allah sai ya tada manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya ce ya kira mutane su bi wannan hanya. Sai ya ce ya kira mutane su bi wannan hanya. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ud'u ila sabili rabbika, kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka. Ba a baya mun karanta ya ce wa anna hadha sirati mustaqima, wannan ita ce hanya ta madaidaiciya ba? Sai ce ma annabi, to ka tashi ka kira mutane zuwa ga hanyar Ubangijinka bil hikma, da hikima, wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. Jama'a muna fahimta? Bayan Allah ya umurci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira mutane kan wannan hanya, mu ma Allah sai ya mana tokaciya, ya ce kuna jin kira ku amsa. In an ce ku bar shan giya ku daina, in an ce ku bar zina ku daina, in an ce ku bar shirka ku daina, in an ce ku bar bid'a ku daina, in an ce ku bar mugun aiki, Allah ya ce ku daina. Ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walir rasul.
آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, inji Allah, istajibu lillahi walir rasul. Allah ya ce ku amsa ma Allah, ku amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idza da'akum lima yuhyikum, da zaran ya kiraye ku zuwa ga abin da zai kyautata rayuwarku. Jama'a muna fahimta? Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, istajibu lillahi wal rasul, ku amsa wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza da'akum lima yuhyikum, da zaran ya kiraye ku kan abin da zai inganta rayuwarku. Domin ba abin da dama za a kiraye ka sai abin da zai kyautata maka rayuwarka, duniyarka da lahirarka. Wa alamu, Allah sai ce amma ku sani, annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah na sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa. Ku yi sauri ku amsa da zaran sun kiraye ku kafin a yi atakin wannan damar. Wa annahu ilaihi tusharun, zuwa ga Allah za a tara ku a da ku baki ɗaya. Wannan kira ‘yan uwa da Allah ya ce da zaran An kiraye mu mu amsa. Da zaran an kiraye mu mu amsa. Allah a wani waje cikin Alkur'ani sai ce fa illam yastajibu laka fa'alam.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce fa illam yastajibu laka, Allah ya ce idan sun ƙi su amsa maka, ka kira kaga an kira amsa, kai kira ba a bi ba, kai kira ba a karɓa ba, fa'alam, Allah ya ce ma annabi ka sani annama yattabi'una ahwa'ahum, suna bin son zuciyarsu ce. In dai kaga mutum ya ƙi bin Allah, ya ƙi bin shari'ar Allah, to ya karkata ma abin da zuciyarsa take so ne wadda ya saba ma Allah. Fa in lam yastajibu laka, Allah ya ce idan ba su amsa maka ba, fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum, ka sani kawai cewa suna bin soye-soyen zuciyarsu ce. Jama'a mun fahimta? Duk lokacin da kaga an ƙi Allah, an ƙi bin dokokin Allah, son zuciya ake so a bi. Ita kuma son zuciya duk ta inda ka bi ta, ka je ka nemi diyari kana rubutawa, duk abin da ya zo daidai sai ka ƙi bin daidan, sai ka bi abin da ranka yake so, ka rubuta da date, za ka ga ran da zai dawo maka da damuwa. Za ka ga ran da zai dawo maka da damuwa ba ɗan kaɗan ba. Zai dawo da damuwa, zai dawo da bakin ciki. Wannan yasa dama aka hana ka ka bi son zuciya, saboda in ka bi son zuciyar za ta dawo da damuwa. Fa in lam yastajibu laka, Allah ya ce idan sun ki su amsa, aka yi kira akan wannan tsari, kaga mutane sun ki su bi, sun yi watsi da shi, fa'alam, Allah ya ce ma annabi kasan annama yattabi'una ahwa'ahum, abin da suke bi soye-soyen zuciyarsu ne, zuciyarsu take raya musu, abin da take raya musu su kuma suke biye mata. Jama'a mun fahimta? Sai Allah ya ce wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Allah ya ce wa yafi shiga wahala, wa yafi bata, wa yafi ɗaiɗaicewa mimman ittaba'a hawahu, kamar wadda ke bin abin da ransa yake so ko ba daidai ba ne, bigairi hudan min Allah, kuma ya bi abin ba bisa shari'ar Allah ba, ba shari'a ce ta zo da abin da yake bin ba, a'a kishiyar shari'a ce ta zo da abin, ya bi abin. Allah ya ce ba wadda ya kai shi lalacewa. Jama'a mun fahimta? Fa in lam yastajibu laka, Allah ya ce idan ba su amsa maka ba, kace a bar zina kaga ba a bari ba, a bar shaye-shaye ba a bari ba, a bar shirka ba a bari ba, a bar bidi'a ba a bari ba, a bar miyagun ayyuka ba a bari ba, fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum. Allah ya ce waɗanda suka ƙi su amsa abin da ka kira su akai, Allah ya ce son zuciyarsu suke bi kawai, abin da ya musu shi suke bi. Allah sai ya ce wa man adallu, wa yafi bata, mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, irin wadda ya bi abin da ransa yake so ba tare da shari'a daga Allah ba. Abin da ya bin kawai abin da ya ga dama ne, ga shari'a ta zo amma ya ƙi shari'a ya bi. Allah ce ba wadda ya kai wannan bata ko shiga wahala. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Allah ya ce Allah bai shiryas da mutane azzalumai. Ka kalli Alkur'ani da kyau, duk inda kaga wani ya kauce ma Alkur'ani da sunna, sai ka ji Allah na cewa son zuciya. Wani abu ne zuciyarsa ta karkata, abin ba kyau, abin ba daidai ba ne, ga abin da yake daidai sai ya gagara tursasa kansa akan daidan, sai ya bi wannan. To Ubangiji ya ce duk wanda ya yi wannan, ya bi wannan hanyar, Allah ce za ka ga yadda zai ƙarshensa za ta zama.
Jama'a mun fahimta? Shi yasa wannan shari'a da muke magana a kanta, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa annabi, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'ha.
على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Allah ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri, sannan sai muka dora ka akan doron shari'a na addini. Allah sai ya ce ma annabi fattabi'ha, ka bita, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, kar ka bi soye-soyen zuciyar jahilai. Allah ce kar ka bi wannan abin da muka shar'anta maka, Allah ce ka bi shi. Kar ka bi abin da jahilai waɗanda ba su da ilimi suke tsarawa. Allah ya ce kar ka bi, kar ka bi, kar ka bi, ka bi abin da muka tsara maka. Jama'a muna fahimta? Kafirci, waɗanda suka kafirce ma Allah, ka kalli Yahudu da Nasara. Allah a cikin Alƙur'ani sai yake cewa wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah ya ce wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin. Allah ya ce inda za ka zo ma waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, bi kulli ayatin, da kowace aya, al'ayatul kauniya wal ayatul shar'iyya, inda za ka zo da kowace aya, ma tabi'u qiblatak, Allah ce ba za su bi alƙiblarka ba, ba da su bi inda ka dosa ba, ba da su juyo alƙiblarsu zuwa ga Ka'aba ba. Allah ce in duk ayar da za ka kawo, Allah ce ba da su gamsu ba, ba da su bi ba. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, Allah ce kai ma ba za ka bi alƙiblarsu ba, domin ba akan daidai suke ba. Wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'dhin, Allah ya ce su ma sashi ba zai bi alƙiblar sashi ba. Yahudawa ba da su bi inda Nasara suka dosa ba, Nasara ba da su bi inda Yahudu suka dosa ba. Allah sai ce wala inittaba'ata ahwa'ahum, idan har ka bi soye-soyen zuciyarsu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi. Ku kalli ayar, Allah sai bai ce wala inittaba'ata dinahum ba, in ka bi addininsu, domin dama son zuciya kawai aka gina. Allah sai ce wala inittaba'ata ahwa'ahum, idan ka bi soye-soyen zuciyarsu. An jirkita littafin, abin da duk ake so shi aka sa a ciki, abin da duk rai ke so shi aka sa a ciki, abin da ba a so an cire abin. Allah ya ce wala inittaba'ta ahwa'ahum, idan har ka bi soye-soyen zuciyansu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, innaka idan lamina zalimin, to kai ma ka zama azzalimi dan uwansu. Abinda suke kai son zuciya. To dukka kalli da zaran mutum ya ratse a hanya, ka kalli bayanin da Allah yake yi, sai ce son zuciya ne. Wani malami da Allah ya bashi karatu, ya karantu watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Allah ya ce ka karanta musu labarin mutumin nan da muka bashi ayoyinmu. Ya sha karatu, Allah ya ce ya sha karatu. Ya sha ayoyi, Allah ya ce ya sha ayoyi. Allah sai ya ce fansalakha minha, sai ya tubu a cikin ayoyi. Yana tubuwa, Allah ya ce fa'atba'ahu shaytanu, ai fa'adrakahu shaytanu. Allah ya ce shaydan kuma sai ya yi bitin target din kawai. Yana tubuwa, shaydan sai ya bi shi, sai ya cin mishi. Fa kana min algawin. Allah ya ce sai gashi ya zama a cikin halakakku. Walau shi'ina la rafa'nahu biha. Allah ya ce inda mun so da mun daga darajarsa da ilimin da muka bashi, domin na daga cikin abin da Ubangiji in an kiyaye Allah an kiyaye addini, Ubangiji ke daga darajar mutum da shi ilimin addini. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat.
والذين أوتوا العلم درجات.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah na daga darajoji na masu imani, Allah na daga darajoji na waɗanda aka ba su ilimi. Allah ce walau shi'ina, inda mun so, la rafa'nahu biha, da mun daga darajarsa da wannan ilimin. Allah sai ce walakinnahu akhlada ila al-ardi mala warakana ila dunya. Allah ce sai muka ga shi damuwarsa duniya. Akhlada ila al-ardi, damuwarsa rayuwar duniya. Wattaba'a hawahu, da bin son zuciya. Kun ji abin da ya karya malantar? Akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu, bin son zuciya. Fa mathaluhu, Allah ya ce wannan malamin sai zan misalin sa ka mathalil kalbi, kaman kare ne. In tahmil alaihi yalhath, in ka bi kare da gudu zaka ga yana lallagi yana cire harshe. Aw tatruku yalhas, in ka same shi a inuwa shi kaɗan sama yana zare harshe. Ba hutu duniya da lahira. Dukka bibi, dukka bibi, in dai wannan shari'ar da take hannunmu aka ma mutum bayani, aka ma mutum bayani, zai ga tsagoron rahama da adalci. In kaga ya bauɗe, to ya bi wani abu da zuciyarsa take so wadda ya saba ma shari'a. To daga lokacin da kuma ka bi abin da ranka yake so ka saba ma shari'a, to kuma ka halaka. Dole ne, dole ne, dole ne in muna so abubuwa su daidaita mu dawo mu riƙe daidai. In muna so abubuwa su daidaita mu dawo mu riƙe daidai. In muna so abubuwa su daidaita mu dawo mu riƙe daidai. Babu nasara ga mai son zuciya. Ba yadda za a yi al'umma na rayuwa akan son zuciya ta ga abin da take so na alkhairi, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ba haka Allah ya tsara rayuwa ba. Mun karanta a ayoyi da muka yi bayani wasiyoyi na ƙarshen suratul an'am, tun daga qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, da farko sai ce Allah tushriku bihi shay'an.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Na'am.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Na'am.
وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا تكلف نفس إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Allah ya ce kul, ka ce wa al'ummarka ta'alau ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Abu na farko sai ya ce Allah tushriku bihi shay'a, kar ku yi shirka da shi da komai. To bari ka ga son zuciya karara ga duk wanda ya riƙe wani koma bayan Allah. Allah a suratul Rum ya ce daraba lakum mathalan min anfusikum.
مثلا من أنفسكم.
Hal lakum mimma malakat aymanukum.
ما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات يعقلون.
Allahu akbar. Liqaumin ya'qilun. Sai Allah ya ce balittaba allazina zalamu ahwa'ahum.
الذين ظلموا أهواءهم بغير علم ومن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
Ahwa'ahum. Allah ya ce daraba lakum mathalan min anfusikum. Allah ya ce to ga Allah ya buga muku misali akan kanku da kanku. Allah ya ce ku saurara ku ji. Halakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa. Allah ya ce kun amince. Fa halakum mimma malakat aymanukum min shuraka, wai kun yarda cikin abin da damar ku ta mallaka na bayinku, kuyanginku, yaran gidanku, fi ma razaqnakum, cikin abin da muka azurta ku da shi, fa antum fihi sawa, da ku da su ku zam ɗaya. Allah ya ce a cikin kuwa yadda abin da na bashi na arziki, abin da na bashi na arziki, da shi da bawansa ko yaron gidansa su zama ɗaya a wajen amfani da wannan arzikin. Allah ce a cikin kuwa yadda. Daraba lakum masalan min anfusikum. Allah ya ce bari in buga muku misali, ku da kuke mun shirka, kuke mun tarayya. Allah ya ce ga misali akan ku. Halakum mimma malakat aymanukum min shuraka fi ma razaqnakum. Allah ya ce a cikin ku waye yadda ku zam kal da kal da waɗanda damar ku ta mallaka, bayinku da kuyanginku, cikin abin da muka azurta ku da shi, fa antum fihi sawa'un, ku zama daidai da daidai. Idan ka ajiye motarka, yadda za ka ɗauka ka yi tafiya, shi ma in yana so zai ɗauka ya tafiya. Idan kana bukatan ka cire kuɗi a cikin account ɗinka, shi ma yana da fin da komai, lokacin da yake buƙata zai sa, shi ma zai cire. Idan matanka biyu, in kana wannan ɗakin, shi ma yana wannan ɗakin. Allah ya ce a cikin kuwa ya yarda da haka? Takafunahum, Allah ya ce kai kuna mugun tsoron su ma akan arzikinku, ka kifatikum anfusakum, kamar yadda ku ƴaƴa kuke tsoron junanku. Allah ya ce waye yadda ba da bawa ba, ba ma da wadda yake yaron gida ba, da ƙaninka ma ka yadda ku yi sharing dukiyarka? Allah ce to me yasa ni kuke mun kishiya? Daga inda wata ta ji mijinta ya fara neman aure, hankalinta sai ya tashi. Me yasa? Tana so ta zauna a gidan ita kaɗanta. Daga lokacin da wani ya fara nema, sai ya ji labarin wani ma na magana da ita, sai ya zo ya takura ta, wane ne shi? Saboda bai son kishiya. Daga lokacin da wani yana sauke siminti ko fulawa ko wani abu, sai ya ji wani a garin shi ma ya zam dila, hankalin shi sai ya tashi. Idan gwamna ya ji wani ma zai fito takarar gwamna, hankalin shi sai ya tashi. Haka ne. Akwai wanda yake so a mai kishiya? Babu. Idan sanata ne ko dan majalisa yana jin wani zai fito neman wannan kujerar, sai hankalinsa ya tashi. Allah ya ce fa wannan abin ba ku so, ba ku so. Allah ya ce don me yasa ni da ku mu abin da ba ku so? Kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'qilun. Allah ya ce to muna bayanin ayoyi ne daki daki don masu hankali su gane. Bayanin a fili yake ko ba a fili ba? Ku ji ƙarshe sai Allah ya ce balittaba allazina zalamu ahwa'ahum. Allah ya ce amma azzalumai sun bi son zuciya.
Duk wanda zai shirka ma Allah, Allah ce son zuciya ne, abinda zai mun din shi bai so. Bal ittaba allazina zalamu ahwa'ahum. Allah yace bari waɗannan azzalumai, Allah yace suna bin son zuciya ne bigairi ilmin. Faman yahdi man adalla Allah, Allah ce to wa zai iya shirya da wanda yake batacce, wanda Allah ya batar da shi? Wa ma lahum min nasirin, Allah ce ba su da mataimaki. Jama'a kuna fahimta? Inda za mu yi ta bibiyan waɗannan ababa haka da ka ga amsar na ta fitowa. Duk lokacin da kaga wani ya ratsa a hanya, sai ka ji Ubangiji ya ce son zuciya ne. To inda ya bi son zuciyar kuma ba za ta bulle ba. Abin da ya kai mu inda ya kai mu kenan. Jama'a mun fahimta? Ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara min hawa ma batan, kar ku kusanci alfasha wadda ta bayyana da wacce ta ɓoye. Ka kalle ta da kyau, alfasha. Kowa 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 bayi so a bi matarsa. Duk wadda kaga zai bi yar wani ko matar wani, son zuciya ne, domin shi bayi so a bi nashi, bayi so a bi nashi. Wani matashi ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce ya nabi Allah, a ta'azanu li fi zina? A wata riwaya idhalli bi zina. Ya ce ya annabin Allah, ka ban izini in je in yi zina. Fasahan nasu bihi, aka mai ca a majalisin. Annabi sai ya ce musu karribuhu, kuma matso min da shi. Annabi ya ce matso, ya matso. Annabi ya ce mishi a tuhibbuhu li ummika? Ya ce mishi abinda ka ce kana so na baka izinin nan ne, kana so ya faru da mamanka? Faƙal la wallahi ja'alani Allahu fidak. Ya ce wallahi ba na so. Annabi ya tambaye shi ya ce mishi kai yanzu ka so a ce ga can mamarka a ɗakin wani? Ya ce a. Annabi ya ce kazalika nas la yuhibbunahu. Annabi ya ce haka duk garin nan ba wadda yake so a yi zina da uwarsa. Abinda annabi ya gaya mishi kenan. Annabi ya ce ba wadda yake so a ce yau ga uwar da ta haife shi a ɗakin wani. Sai annabi ya ce to wataƙila uwa ta yi zafi, a fatuhibbuhu libnatik? Annabi ya ce kana so abinda kake so ka yin a yi da yarka? Yau kana zaune a ce ga can yarka a ɗakin wani. Abin a baki ne kawai, amma ka je yadda yake da zafi a ce ga can yarka a ɗakin wani. Allah ya sauke. Annabi ya ce mishi kana so kai? Faƙala la wallahi. Ya ce wallahi ba ni so. Faƙala annabi ya ce walan nasu yuhibbuna, mutane ma ba su so yadda baka so. Ba wadda zai haifi yarsa a duniya a zo a ce mishi yau an kama yarsa da wani, a ce yana son haka. Babu, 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 babu. Ai duk son zuciya. Duk ba ganin 'ya'yanmu ba. Ina kika je, ina za ki je, ba na son fita, ba na son kaza. Duk abinda kake a rayuwa hankalinka na kan yarka, damuwanka kai abinda ta dace, kai kuma ka je ka ɗauki yar wani a mota. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Kai kuma ka je ka ɗauki yar wani a mota. Think of yadda fa kake son yarkan nan, haka ubanta yake son ta. Kuma abinda kuke yi da yarinyar nan, inda ubanta ya sani da hankalinsa ya tashi. Kana son yarka ta zama clean, amma kana ɓata 'ya'yan jama'a. Za ka riƙe 'yar wani har 12n dare kana chatting da ita. Ka san ubanta in ya sani hankalinsa zai tashi, ba zai ji daɗi ba. Kai kuma ran da ka kama naka ba da ka ji daɗi ba. Za ka yi da matar wani. Annabi sai ya ce mishi to watakil da uwa da ya da zafi. Afa tuhibbunahu li uktik? Annabi ya ce yarka ko kanwarka kana so a mata haka? A zo a ce ma ga yarka ko kanwarka an kama ta da wani. Annabi ya ce kana so? Fakali ce la wallah. Ya ce wallahi ba na so. Annabi ya ce kazalika nasu la yuhibbuna. Da kake farautar ka yi zina da wata zaka je kai daga cikin wannan. Annabi ya ce to a bar maganan uwa da ya da kanwa, wata sun fi kusa ne. Kana so a yi da kanwar babanka? Ya ce a. Kana so a yi da kanwar mamanka? Ya ce a. To kai da kake nema ka yi da wada kai? Da Da na wani ne. Bin mata son zuciya ne ko ba son zuciya ba ne? Son zuciya ne. Ko baka da aya, baka da hadisi, abinda kake yin kai baka so amma. Abinda kake yin kai baka so amma. Abinda kake yin ko kai jahili ne, kai dai ai baka so amma. To don me yasa da ka dinga ma mutane abinda kai baka so? Yana daga cikin ka'ida da Annabi ya ajiye: faman ahabba an yuzahzaha anin nari wa yudkhal aljanna. Duk wanda yake so ranar alkiyama in sun haɗu da Allah a nesan tashi da wuta a shigar da shi aljanna, falta'at maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ka'idan farko Annabi yace mutuwarsa ta riske shi yana mai imani da Allah da ranar alkiyama. Wal ya'ti ila nasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Sannan ka'ida ta biyu, ya dinga ma mutane irin abin da yake so a mishi. Babu dama abin da baka so kai ka dinga ma mutane. Wadda zai bi yar wani ko matar wani ko kanwar wani, son zuciya ne ko ba son zuciya ba ne? Son zuciya ne. Ka lura, duk lokacin da kaga al'umma ta faɗa wata masifa, za ka samu son zuciya ya jefa ta a ciki. Gaba ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Kar ku kashe wata rai da Allah ya haramta sai da haƙƙi. Ka dubi yadda ake zubar da rai, rayuka da jinanin bayin Allah. Shi fa duk wanda kake ganin hare-haren da ake kai wannan, shi fa in zai kai harin sai ya kwashe 'ya'yansa ya ɓoye. In kuma shi ya ji labari shi ma da a kawo mai hari, zai kwashe 'ya'yansa ya ɓoye. Amma shi zai zo ya yi harbin kan mai uwa da wabi da yara da mata, ya kashe kowa. Akwai son zuciya ko ba son zuciya? Idan kana bibiyan social media da ka gani masu kidnapping ɗin nan da sauransu, in an kama mutum za a tambaye shi kana da mata, ya ce yana da mata. Wani ma matansa biyu, wani ma matansa uku. Sai a tambaye shi kana da yara, sai ya ce yana da yara. Shi fa da yake ɗaukan 'ya'yan mutane, amma shi fa yana tare da 'ya'yansa a gida. Shi fa duk wannan ɗauke-ɗauken 'ya'yan jama'a da jama'a da yake, shi fa yana tare da 'ya'yansa a gida. Yaya kai kana zaune da 'ya'yanka za ka je ka ɗauki ɗan wani? Idan ɗa da daɗi ko ba daɗi, tun da kana da shi ai ka sani. Yaya ake ji in ɗa ya ɓata an ɗauke shi? Kai ma ai kana da ɗa. 'Ya'yan nan suna son ubansu, ka ɗauke ubansu, ka faɗi yaron da zai ci abinci an ɗauke ubansa. Kai kana tare da 'ya'yanka, kana tare da matanka, kai kuma ka ɗauke wani a cikin 'ya'yansa da matansa. Ka tuna abin da zai ci, ka tuna abin da matansa za su ci, ka tuna abin da masoyansa za su ci. A hakan ya ɗauke yaron ne ko ya ɗauke mai gidan ne, yana so a bashi miliyan 2 ko miliyan 3. Yadda ka ganka da 'ya'yanka, haka wadda ka ɗauke yake son ɗansa. Babu dalilin da in kana da imani da ka ɗauki ɗan mutum. Yanzu nan waɗanda suka zo suka kwashe 'yan islamiyya, 'yan islamiyya, wani shekara 7, wani shekara 8, yaro ya je ya yi kwanaki, wai a ba su miliyan kaza. Ka kalli yaron nan in ya tuna uwarsa, ka kalli yaron nan in ya tuna gida, suna zaune kamar awaki. Kana neman kuɗi, haka ake neman kuɗi? Haka ake neman kuɗi? Wala taqrabu malal yatim. Allah ya ce kar ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai hanyar da ita ce mafi dacewa. Duk waɗannan IDPs da kake gani da sauransu, akwai waɗanda sun mai da wannan wuraren hanyar cin abinci. Duk inda kaga wannan IDPs din, daga marayu ne sai mata, su ne galibi. A hadisin Muslim Annabi ya ce Allahumma inni uharriju haqqa dhifai. Ya ce ya Allah, ni dai na riƙe wuta akan hakkin raunana guda biyu, al-yatimi wal mar'a, yaro maraya. Annabi ya ce da mace. Annabi ya ce ba daga kafa. Ka taba maraya, ka taba mace, Annabi ya ce ba daga kafa. To duk wannan kam ɗin da kake gani ɗin, yara ne marayu da mata. Abincin da za a kai gun a raba a kwashe. Wadda kuma suke hakan, a zo a ce za a yi mitin da su, ya za a kawo gyara? Ya da ya samu gyara? Babu.
Wadda zai shiga ofishinsa ya saci miliyoyin kuɗin al'umma, kuma shi ɗin da shi za a yi mitin don kawo gyara, ya da a yi a kawo gyara? Ba zai yiwu ba. Ya za a yi yiwu? Ba zai yiwu ba. Duk ka kalli ayoyin, ka kalli ayoyin, duk abin da ya hana mu aiki da shari'a son zuciya. Shi yasa duk wanda ya ratse sai ka ji Ubangiji ya ce son zuciya, son zuciya, son zuciya. In muna so mu huta, na yi haƙuri, na san kaina. Balil insanu ala nafsihi basira. Kawai na gyara, na gyara. Mai kidnapping ya gyara, mai fashi ya gyara, kowa ya gyara, kowa ya gyara, kowa ya gyara. Allah ya shar'anta mana wannan shari'ar ne. Allah ya shar'anta mana wannan shari'ar ne don mu ji daɗi mu huta. In mun fita a shari'ar, wahala da mu sha. In ka iya wata tsiyan, to akwai wacce baka iya ba, wani ne ya iya. Allah ya ce ma Annabi Dawud, ya Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi.
إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Annabi Dawud alaihi salatu wassalam ai shugaba ne kuma sarki ne. Ya Dawud, Allah ya ce mishi, ya Dauda, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sanya ka ka zama khalifa a bayan ƙasa. Fahkum bainan nasi bil haqqi, kai hukunci tsakanin mutane da adalci. Wala tattabi'il hawa, karkabi abin da zuciyarka take so wadda ba daidai ba, karkabi son zuciya. Wannan fa ma Annabi Dawud Allah yake gayawa. Akwai shugaban da ba da a gaya mishi haka ba? Ya Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sanya ka a matsayin khalifa a bayan ƙasa. Fahkum bainan nasi bil haqqi, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Wala tattabi'il hawa, Allah ce kar ka bi son zuciya. Ku ji sai Allah ya ce fayudillaka an sabilillah, kana bin son zuciya za ta ɓadda kai daga hanyar Allah. Hanyar Allah ba ita ce dama aka ce mu bi ba? Hanyar Allah ba ita ce aminci ba? Allah sai ya ce to in dai za ka bi son zuciya, to da ka kauce daga hanyar Allah. Fayudillaka an sabilillah, zai batar da kai daga hanyar Allah. Innal ladhina yadilluna an sabilillahi, waɗanda ke ratsewa su bace su kauce daga hanyar Allah, lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Allah ce suna da azaba mai tsanani saboda abinda suka yi watsi da shi na abinda da su haɗu da shi a ranar hisabi, shine ranar alkiyama. In dai zaka bi son zuciya, in dai zaka bi son zuciya, to da ka faɗa halaka. Kar ka ɗauka kuma wai halakar iya a lahira za ka shiga azaba, a'a, wahalar a duniya za ta fara binka. Wala tattabi hawa fayudillaka an sabilillah, kar ka bi son zuciya zai kautar da kai daga hanyar Allah. A cikin ina jin suratul nazi'at ne Allah ce fa amma man kafa ko wa amma man kafa.
فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Allahu akbar. Allah ya ce wa amma man kafa maqama rabbih, duk wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, ya tuna girman Allah, ya tuna haɗuwa da Allah, ya tuna tashi a gaban Allah. Wa amma man kafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa, ya hana ransa bin abin da take so wadda ba daidai ba, ya danne son zuciya. Allah ce fa innal jannata hiyal ma'awa. Allah ce wannan mutumin dan aljanna ne, aljanna ita ce makomarsa. Matsalar dama shiga aljanna son zuciya, in dai ka yaƙi son zuciya, Ubangiji ya ce kai dan aljanna ne. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa, ya hana kansa bin son zuciya, fa innal jannata hiyal ma'awa. Allah ce lalle aljanna ita ce makomarsa. Jama'a mun ji? A suratul mu'minin ya ce wala taba al haqqu ahwa'ahum.
اتبع الحق ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن. بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Jayyid. Am tas'aluhum kharjan
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim.
إنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wala wittaba alhaqu hawa'ahum, idan da gaskiya wannan addini, wannan shari'a inda zai bi soye-soyen zuciyar mutane. Jama'a mun fahimta? Wala wittaba alhaqu ahwa'ahum, inda gaskiyar da Allah ya saukar, wannan shari'a da Allah ya saukar za ta bi bayan soye-soyen zuciyar mutane. A ce ƙur'ani ya halatta zina, a ce ƙur'ani ya halatta ƙwace, a ce ƙur'ani ya halatta satan dukiyan jama'a, a ce ƙur'ani ya halatta duk wa'annan munanan ayyuka. Allah ce lafasaddatis samawati wal ardu, wallahi da sama da ƙasa da sun birkice. Wa man fihinna, da duk halittu da mutane da suke tsakanin sama da ƙasa, Allah ce da sun shiga halin kakanikayi. Jama'a kun fahimci ayan da kyau? Abinda Allah ya ce wala wittaba alhaqu ahwa'ahum, wannan shari'a da Allah ya shar'anta mana inda ya bi bayan son zuciyar mutane, abin da muke so na son zuciya ya ce e ya goyi baya. Allah ya ce lafasadati samawati wal ardu wa man fihinna, da sama da ƙasa da mu duka da muke tsakanin sama da ƙasa, Allah ya ce da mun shiga halin kakanikai. Ashe kenan ya nuna idan muka ƙi bin gaskiya, muka fita daga tsarin gaskiya, za mu shiga halin kakanikai ko ba mu shiga ba? Za mu shiga. Allah dama ya ce inda ita gaskiyar tana biye mana to da mun shiga halin kakanikayi. To yanzu sai muka ajiye gaskiya muka ci gaba da yin abin da muke so, akwai shiga halin kakanikayi ko babu? Akwai. Lafasadati samawati wal ardu man fihinna, da sama ta rikice, da sama ta gurɓace, da ƙasa ta gurɓace, da halittun da ke tsakanin sama da ƙasa da sun gurɓace. Bal atainakum bi dhikrihim, Allah ce mun zo musu da darajar su, shine shari'a. Kamar yadda muka ambata a can, azzikir daga cikin ma'anoninsa akwai asharf. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, ay fihi sharfukum. Bal atainakum bi dhikrihim wa bal atainakum bi dhikrihim fahum an dhikrihim mu'ridun. Allah ce amma su kuma game da wannan darajar su da daukakar sun, Allah ce suna bijirewa. Sai Allah ce ma annabi am tas'aluhum kharajan, wai ko bin shari'an kana tambayan su haraji ne, ko akwai wani abu da ka yanke sai an biya kafin a bi shari'ar ne? Fahum am tas'aluhum karjan fa kharaju rabbika khairun wa huwa khairur raziqin. Allah haka ne, am tas'aluhum karjan fa kharaju rabbika khair wa huwa khairur raziqin. Allah ce to in ma kana tambayan su wani abu ne, ai abin da Ubangiji ya yanke zai baka akan da'awar shine mafi alkhairi, wa huwa khairur raziqin. Allah sai ce ƙarya ne ma bai tambaye su komai ba, wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Allah ce kana kiransu ne zuwa ga hanya madaidaici. Jama'a muna fahimta? Wannan hanyar duk alkhairin rayuwa, ci gaba da duk abin da ka sani na nasara, Ubangiji ya shirya mana a wannan tafiyar. Duk ran da ka fita a wannan shari'ar, to inda ka bin ba zai bulle ba. Dole al'umma in dai tana so ta zauna lafiya, dole sai ta ga meye daidai tana tafiya akan daidai. Ɗan kasuwa, ka ji tsoron Allah, ka yi daidai harkar kasuwancinka, kar ka cuci wani, kar ka shirya algus a kasuwancinka, ka yi daidai. Ma'aikacin gwamnati, ka yi daidai. Mai saye da sayarwa, ka yi daidai. Wadda yake kai kawo a harkokin sana'arsa, kai daidai. Malami yayi daidai, almajiri yayi daidai, shugaba kai daidai, ma'aikaci kai daidai, ɗan sanda da soja ku yi daidai. Ka kalli rayuwar al'ummar. Son zuciya za a zo a ce to yanzu ana buƙata da damuwa a cikin al'umma, ana so a yi gyara. A cikin waɗanda ake so a yi gyaran sai ka samu suna da hannu a kuma samar da matsala.
Wani yana ganin idan ya ɗauki naira miliyan 40 a kuɗin da aka shirya domin inganta kiwon lafiya ko harkar ilimi, kamar zai bulle ne. Wannan kuɗin har jikokinka sai sun yi kukansa. Har jikokinka sai sun yi kukan wannan kuɗi da kasata. Sai sun yi kukan wannan kuɗi da kasa. Wadda suka waye, wadda suka waye ko ba musulmai ba ne, ba su yadda da wannan harkan ba. In an zo an ce a yi kaza, abin da a yi. Ba ƙauye ne wadda ba shi da wayewa ake cire kaso na al'umma ya sata. Wauta ne. Ka dinga kallon 'ya'yanka. Yanzu a ce kana da ɗa shekaransa 5, ka je ka zauna ka kalle shi, ka zauna a tsakar gida ka kalle shi yadda kake yanzu. Wataran yaron nan shi ma da 'ya'yansa haka yadda kake zaune suna kai kawo a gabansa. Ka duba shekarun, ka duba isarsa zuwa ga wannan matsayin, ka ga wace gudumawa ka bayar. Jama'a mun fahimta? Wace gudumawa ka bayar domin inganta wancan matsayi da za su fuskanta a gaba? To in dai akan son zuciya ne, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, thalathun muhlikat wa thalathun munjiyat wa thalathun kaffarat wa thalathun darajat. Da ya zo kan muhlikat sai ya ce wa hawan muttaba. Ɗaya daga cikin abubuwa uku da Annabi ya ce da zaran kun samu kanku a ciki, Annabi ya ce kun halaka, kun halaka. Akwai hawan muttaba, shine bin son zuciya. Ga gaskiya, ga gaskiya, ga daidai, yallaɓoi, ka ƙi yin daidai. Ga daidai, ka ƙi yin daidai. Ba abin da ke jefa al'umma in ba wahala ba. Ba abin da ke jefa al'umma idan ba wahala ba. Haka Sayyidina Ali yake cewa, inna akhwafa ma atakhawwafu alaikum, ya ce babban abin tsoron da nake je muku, tulul amal wattiba'ul hawa, dogon buri da kuma bin son zuciya. Fa amma tulul amal, Sayyidina Ali ya ce shi dogon buri fa yunsil akira, yanzu yake mantar da mutum lahira. Daga lokacin da ka sa wa'yansu burace-burace da kake so sai ka riska, to da ka ga maganar lahira lahira, sallah sallah ya fara subce maka da sauransu. Ya ce to matsalan dogon buri mantar da lahira. Wattiba'ul hawa, shi kuma bin son zuciya, fa yasuddu anil haqq, yakan tare mutum gabarin gaskiya ne, yakan tsare mutum gabarin gaskiya. Yan uwa masu albarka, wannan shine addini da Allah ya tsara mana. Allah ba ya tsara addinin nan don in mun yi shi ya amfana ba ne, ya tsara ne don mu rayu daidai duniyarmu da lahirar. Mu cire son zuciya, mu cire son zuciya, mu cire son zuciya, mu bi daidai. Da wadda ya sa alƙalaminsa ya saci naira miliyan 200 a cikin al'ummarsa da ɗan kidnapping, mai bambancinsu? Duka kashe al'ummarsu suke yi. Duka kashe al'umma suke yi. Mu yaƙi son zuciya. Babu nasara ga mai son zuciya. Babu nasara ga mai son zuciya. Babu nasara ga mai son zuciya. Mata da kuke cikin gidaje, kuke tare da mazajenku, ku fidda son zuciya, ku kyautata zamantakewa gwargwadon yadda shari'a ta yi umarni. Mazaje da kuke tare da matanku, ku ajiye son zuciya, ku riƙe matanku yadda shari'a ta shar'anta muku. Iyaye da kuke tare da 'ya'yanku, ku ajiye son zuciya, ku riƙe 'ya'yanku, amana ce Allah ya baku. 'Ya'ya, ku kula da iyayenku, amana ce Ubangiji ya ɗora muku. Shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku riƙe talakawanku. Alhaji Aliyu, shi fa shugaba, shi fa shugaba, Annabi ya ce mai kiwo ne. Ka kalli lafazin mai kiwo ne.
Shi fa mai kiwo in ka gan shi a bayan gari ba yawo ya je ba, tumakinsa yake bi don su samu abinci. Mai kiwo ne wadda zai ci tumakin ba su samu abinci ba. Shi fa mai kiwo yana kiwo ne ya yi tsaro kar kyarkeci ko kura ta farma awakinsa. Yau sai aka wayi gari mai kiwon shi ne kuran da yake cin awakin. Haka ne ko ba haka ba? Shi mai kiwo duk inda ka gan shi yana gadin abin da yake kiwo ne. Zai je wataƙila ya wuni da yunwa a wajen kiwo, wataƙila ruwa ya dake shi akan dabbobinsa, ya je ya gamu da abin da ransa baya so saboda kula da dabbobinsa. Yana gudun kar ya sake su su tafi a sace ko a kama ko kura ko damisa ta kama mishi abin kiwonsa. Yau sai aka wayi gari mai kiwon shine kuran. Jama'a mun fahimta? Ku yi daidai, ku yi daidai don al'umma ta zauna lafiya. Wadda kuma a irin ƙasar nan a yanzu ya ɗauka satan kuɗi shine salo, ya waye? Wallahi in kai wasa kuɗin ba za su ciwu ba. Wadda yanzu ya ɗauka ba tsayawa da a yi a gyara al'ummar da ƙasar ba, kuɗin al'ummar yake so, wallahi bai waye ba. Ko kuma talakawa ku ji tsoron Allah, ku daina munanan addu'a ma shugabanni, ku daina munanan addu'a ma shugabanni. Ba burgewa ba wayewa, ba burgewa ba wayewa a munanan addu'a ma shugabanni. Idan shugabanni suka lalace, ai kowa zai ji a jikinsa. Jama'a mun fahimta? Yaya wadda kuɗin iliminka da 'ya'yanka, kiwon lafiyan 'ya'yanka da naka, rayuwarka da komi an danka a hannunsa, kuma ka tsine mishi albarka? Wadda dukiyarka da hakkokinka suna hannunsa, kamar fa wani ne ya ɗauki kyautar naira miliyan 1 ya ba ma wani ya ce ya kawo maka. Shi wadda aka ba miliyan 1 kan sai ka ce Allah ya sa ya ɓata. Ka yi wa kanka ko baka yi ba? Ka yi. To waɗansu gani suke yi, a'a, kasawa ne, rauni ne a yi addu'a na alkhairi ma shugabanni. Ƙauyanci ne munanan addu'a ma shugabanni. Jama'a mun fahimta? Mu yi ƙoƙari mu fidda son zuciya a cikin al'ummar don Allah mu gyara. Kowa ya san abin da yake a ofis ɗinsa, kowa ya san abin da yake a wajen sana'arsa, kowa ya san abin da yake yi a wajen kasuwarsa. Kowace mace ta san me take yi a gidanta, kowane mai gida ya san me yake yi a gidansa, kowane mutum ya san abin da yake yi a rayuwarsa. Mu haɗu mu ji tsoron Allah mu gyara. Mu haɗu mu ji tsoron Allah mu gyara. In mun gyara yanayi zai canza. In mun gyara yanayi zai canza. Allah ya muku albarka. Allah ya ba mu ikon canza halayen mummuna na zuwa nagartattu. Allah ya ba mu ikon tabbatuwa da dawwama akan halayenmu masu kyau. Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli da muke ciki a cikin ƙasar nan. Allah ya tausaya mana, Allah ya ɗauke mana, Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Insha Allah ranar Litinin za mu gabatar da darasi na goron sallah na biyu a nan masallacinmu na S19 a game da abin da ya shafi tsoron Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.